ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 27 ga watan Rajab, wata na bakwai daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. A ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna magana akan sifofin Allah, sifanta Allah da sifar da ya sifanta kai ne da ita ko manzon Allah ya sifanta shi da ita. Wannan wajibi ne. Daga cikin sifohi waɗanda Allah ya sifanta kai ne da su akwai sifa rida, sifatun rida, sifa ta yarda, rida. Allah ya sifantu da arrida. Malam ya kawo muna ayoyi ga su, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, wa qawluhu wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima, wa qawlihi dhalika bi annahum ittabi'u ma askhata Allah wa karihu ridwana, wa qawluhu falamma asafuna intaqamna minhum, wa qawluhu walakin kariha Allahu bi'athahum fathabbatahum, wa qawluhu kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Da waɗannan ayoyi da malam ya kawo mana su, ya kawo mana su don yayi dalili da su akan cewa Allah ya sifantu da sifar yarda. In aka ambaci kishiyar abu, to yana nuna abin, kamar fushi yana nuna kishiyar yarda, kamar ƙi yana nuna kishiyar yarda. To malam ya ce dangane da waɗanga ayoyin, kun ga ayoyi ne ga sunan guda biyar malam ya kawo, guda shida. Malam ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Kaga aya ta farko, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhum, su ma sun yarda da Allah. Kaga ashe kenan Allah ya sifantu da sifa ta yarda, tunda har yaka yarda da wasu mutane. Radiyallahu anhum wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah, ma'ana sun yarda da sakamakon da Allah zai ba su, sun yarda da hukunce-hukuncen da Allah ya yi duka. Hadhihi min ayatin rida, malam ya ce wannan ayat tana cikin ayoyin yarda, tana cikin ayoyin rida. Fallahu subhanahu wa ta'ala mawsufun bi rida, Allah subhanahu wa ta'ala abin sifantawa ne da yarda. Wa huwa yarda anil amali wa yarda anil amil. Allah yana yarda da aiki. Akwai ayyukan da Allah ka yarda da su, wanda ya yi kaza to Allah ya yarda da wannan abin, wannan aikin. Sannan wa yarda anil amil, kuma Allah yana yarda da mai yin aikin. Akwai ayyukan da aka cewa wanda ya yi kaza Allah ya yarda da shi.
Yani abin da yake nuhi, anna ridallahi muta'alliqun bil amali wa bil amili. Yarda Allah tana ratayuwa ga wani aiki kuma tana ratayuwa ga wani mai aiki. Tana ratayuwa ga aiki, tana ratayuwa ga wanda ya aikin. Akwai aikin da aka cewa Allah ya yarda da shi aikin, kuma akwai aikin da aka cewa Allah ya yarda da mai aikin. Don haka ita yarda ta Allah tana ratayuwa ga wato aikin kanshi, kuma tana ratayuwa ga mai yin aikin. Amma bil amali, amma misalin yarda Allah da aiki, fa mislu qawlihi ta'ala, kamar cewa Allah, in tashkuru yardahu lakum, in tashkuru yardahu lakum. In kuka gode ma Allah, yardahu, Allah yana yarda da wannan shukur din. Kaga wanga aiki na Allah ka yarda da shi, wannan shukuru din. In kuka gode ma Allah ga ni'imomin da ya maku, kuka yi mishi da'a, to wannan yardar da kuka yi, wannan godiyar da kuka yi, wannan shukur din naku, yardahu lakum, Allah yana yarda da wannan shukur din gare ku. Kaga nan yarda ce da aikin, shi wannan aikin na shukur, to Allah yana yarda da shi gare ku. Ai ma'ana yarda shukura lakum, Allah yana yarda da shukura ɗin nan gare ku wanda kuka yi, Allah na yarda da ita. Wa kama fi qaulihi ta'ala, kuma kamar yadda yake cikin cewar Allah, wa raditu lakumul islam dina, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Yau na cika muku addininku, sannan na cika ni'imata gare ku, na yarje muku da musulunci matsayin addini. Wa raditu lakumul islama. Kaga nan mina na Allah da shi aiki na. Wani aiki? Shine musulunci. Wa raditu lakumul islam dina. Kaga nan aiki ne Allah da shi, shine musulunci. Wa kama bil hadisu sahihi, kuma kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ingantaccen hadisi, inna Allah yarda lakum salasa wa yakrahu lakum salasa. Allah yana yarda da abubuwa uku gare ku, kuma yana ƙin abubuwa uku gare ku. Kaga wannan abubuwan da kuka yi, suna Allah ka yarda da su guda uku, kuma waɗannan abubuwa waɗanda a kishiyoyinsu guda uku su ne Allah yake kyama gare ku, bai su. To duka waɗanga ayoyi da muka kawo, fa hadha rida muta'alliqun bil amali. Wannan yarda duka wadda ta zo a cikin waɗannan ayoyin, radiyallahu anhum wa radu anhu, banda ita, in tashkuru yardahu lakum, da kuma waraditu lakum al-islam dina, da kuma wadda ta zo cikin wannan hadisi, radiyallahu an, wannan hadisi cewa wato Allah yana yarda da abubuwa uku gare ku kuma yana kin abubuwa guda uku gare ku. Kaga duk wannan yarda ce wadda ta rataye ga wani aiki. Don haka akwai ayyukan da Allah ka yarda da su, yana son su, ya yarda da su, kamar yadda adda kiyoshin su ayyukan da Allah bai so, kishiyar yarda, waɗanda Allah ke hushi da su, hushi. Sannan mala ya ce wa ya ta'arraqu rida aidan bil amil, sannan ita yarda tana ratayuwa ga mai aikin, ba aikin ba. Kun ga dalilai akan cewa yarda tana ratayuwa ga aikin ko? Idan Allah ya yarda da aiki kaza, Allah ya yarda da aiki kaza, Allah ya yarda da aiki kaza. Sannan kuma kamar yadda take ratayuwa ga aiki, kuma tana ratayuwa ga shi mai aikin, shi mai aikin. Misal hadhihi al-aya, kamar waccan ayat ta kan maudu'i ta farko, allati saqa hal muallif, wadda mai littafi ya gargado ta ya kawo ta, radiyallahu anhum wa radu anhu, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kaga nan yarda da mene? Yarda ne da shi mai aikin.
Su ɗin ne muminan, waɗannan sahabban waɗanda suka su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin, har zuwa ƙarshe. A ƙarshe Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Kaga wagga yarda ta ratayo ga mi? Ta ratayo ga masu aikin su ɗin, su Allah ya yarda da su maimakon aikin. Me yasa Allah ya yarda da su? Saboda aikin da sun kai aiki ne wanda Allah ka so. Saboda haka sai Allah ya yarda da su. Duk inda Allah ya yarda da mai aiki, to ya yarda da aikin. Kuma duk wanda ya aikin da Allah ka yarda da shi, to ya yarda da shi mai aikin. Suna lazuntar juna. In ka yi aikin da Allah ka yarda da shi, zai yarda da kai. Ba wanda ka aikin da Allah ka yarda da shi sai wanda Allah yarda da shi. Don haka yarda ta karatuwa ga aiki, wani bi ta ratayo ga mai aiki. To faridallahi, mala ya ce yarda Allah sifatun sabitatun lillahi azza wa jalla, wata sifa ce tabbatatta ga Allah azza wa jalla, wa hiya fi nafsihi, kuma ga kanshi dage. Kamar a ce sifa ce ta aiki ko sifa ce ta zati mai lazimta ga Allah. Walaysa shay'an munfasilan, ba wani abu ne wanda yake daban ba da Allah ba, ba kamar halitta ba. Talitta, kaga talitta wani abu ne wanda yake daban da Allah, shi Allah yake yin shi. To amma ita yarda Allah sade take da Allah, ba daban take da Allah ba. Sifa ce wadda take sabita, tabbatatta. Kun san akwai sifa wadda yake ba sabita ce ba, a yanzu akwai ta kuma ga nan gaba wani lokaci kuma babu ta. Kamar hushi, kaga ba Allah ko shi ka hushi ba, sai ya kai abin da ya ka hushi sai ya hushi. Kamar dariya, ba ko shi Allah yake dariya ba, sai abin da yake hukunta dariya ya tabbata sai Allah ya dariya. Hadisi ya tabbata Allah na dariya ga mutane guda biyu waɗanda ɗayansu ya kashe ɗaya kuma sun ka shiga aljanna. Allah na musu dariya. To akwai sifar da take ba sabita ce ga Allah ba. A wani lokaci ne Allah ka safantuwa da ita, wani lokaci bai safantuwa da ita. Amma akwai sabita ko yaushe tana nan ga Allah, ba ta rabuwa da Allah. Sabita ba wata abu ce wadda addaban da Allah ba. Kama yadda ihi ahlu ta'til, kamar yadda ahlu ta'til suke da'awa, suna ganin ita yarda Allah wani abu ne na daban, ba sifa ce dabbatatta ga Allah ba. Ahlu ta'tili su suke da wannan ra'ayi wanda yake ba ra'ayi ne wanda yake sadidi ba, ba ra'ayi ne na ahlus sunna ba. Ra'ayin ahlus sunna, yarda Allah sifa ce tabbatatta ga Allah, Allah ya sifantu da ita, ba wata sifa ce da ke rabuwa da Allah ba, ta ɓamɓaru daga Allah, ta ɓamɓaru daga Allah ba, kamar yadda wasu sifofi suke ba. Walau qala laka qa'ilun fassir lirida, da wani zai yi maka tambaya ya ce maka ina so ka fassara min menene arrida, ka yi mai fassarar rida, ka yi mai bayani akan arrida. Lam tatamakkan min tafsirihi, baka samun damar fassara shi, baka iyawa. Me yasa haka? La'anna rida sifatun fil insani gariziyya. Don idan an ka ce rida ga mutum, misali ba ga Allah ba, in aka ce yarda ga mutum, to wata sifa ce wadda take kamar halitta ce an kai da ita, kafaffar sifa wadda ba ta ɓamɓaruwa daga gare shi. Wal gara'iz la yumkinu lil insani an yufassiraha. Kuma sannan ɗabi'un da suke kafaffu ba shi yiwuwa ga mutum ya fassara su, ba su fassaruwa, ba su fassaruwa.
Ba su fassaruwa bi ajala wa awdahi min lafziha, da wani abu bi ajala, da abin da ya bayyana, wa awdah, abin da ya zama fili da fili, min lafziha, kamar lafazinta. Duk sifa wadda take gariziya, babu abin da ka fassara ta ya bayyana ta kamar lafzinta. Don haka yan ka je ka fassara rida, ba abin da za ka ce illa ka ce a rida kawai. Da inda wata sifa ce wadda ba kafaffa ba, to kana iya fassara ta da wata kalimar da ka nuna ta. To yanzu babu wata kalima da za ka yi amfani da ita wajen fassara rida in ba ka ce a rida ba kawai. Yarda ita ɗaya za ka fassara, yarda, ba ka fassara ta da wani abu. Mala ya ce fa naqulu ar-rida sifatun fillahi azza wa jalla, sai mu ce ita dai yarda wata irin sifa ce wadda take ga Allah azza wa jalla, wa hiya sifatun haqiqiyyatun muta'alliqatun bi mashi'ati. Wata sifa ce haƙiƙa ta tabbatattar sifa, ba wai mujazi ba ce, sifa ce ta haƙiƙa ne, sifa haƙiƙa ne da kamar sauran sifohin Allah, fuska, hannu, ji, gani da sauransu, sifohi na haƙiƙa ne. Muta'alliqatun bi mashi'ati, amma tara to ga ganin damar Allah. Yanzu mi ka sa Allah yarda? A ganin damar Allah ta sai ya yarda da aikin da shi ya ga dama ya yarda da shi. Ba wani ke zaɓen mai abin da zai yarda da shi ba. Shi cikin mashi'a shi, ganin dama ta sai ya yarda da abin da ya son ya yarda da shi, sannan kuma ya yarda da wanda ya son ya yarda da shi. Shi ganin dama ta, ba wani zai sa mishi cewa ya yarda da wani ba. A'a, shi Allah cikin ganin dama ta zai yarda da wanda ya son yarda da shi cikin ganin dama shi. Fahiya min sifatil fi'liya, ita tana cikin sifohi na aiki. Kun san cikin sifohi akwai sifatun zatiya, akwai sifatun fi'liya. To wannan yarda tana cikin asifatun fi'liya. Yarda anil mu'minina wa anil muttaqina wa anil muqsitina wa anil shakirin. Waɗanda duka Allah yana yarda da su. Allah yana yarda da mu'minai. A Ƙur'ani, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yarda da mu'minai, yana yarda da su. Allah ya yarda da su. Kaga Allah yana yarda da mu'minai. Wa anil muttaqina, kuma Allah yana yarda da masu jin tsoron Allah. Allah yana yarda da muttaqin, masu jin tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, masu barin shirka, masu barin saba ma Allah. Wa anil muqsitin, kuma Allah yana yarda da masu yin adalci, yana yarda da su. Kamar yadda aka ce yana son su, kuma yana yarda da su. Kaga so daban, yarda daban. Yana son su kuma yana yarda da su. Don yarda kaga baka iya sumanta ta da su, baka iya fassara ta da su. Haka nan dai ga ka barin ta yarda. Wani shakirin, kuma Allah yana yarda da masu gode mishi, waɗanda ka gode mishi ga ni'imomin da ya yi musu su yi mai da'a. Allah na yarda da su. Hadisi ya zo, Allah yana yarda da mutumin da zai ci abinci ci guda ya gode ma Allah. Allah na yarda da shi. Ko ya sha abin sha guda ya gode ma Allah, Allah na yarda da shi. Wala yarda anil qaumil kafirin, amma kuma Allah bai yarda da mutanen da aka kafirai. Eh? Wala yarda li ibadihi al-kufra, Allah bai yarda da kafirci ga bayan shi. To kamar yadda bai yarda da kafirci, kuma bai yarda da kafirai. Wala yarda anil qaumil kafirin, wala yarda anil qaumil fasiqin, kuma Allah bai yarda da mutanen da suke fasikai.
Suka fita daga yi ma Allah da'a, suka kayarce ko suka yi fasikancin bai kai kafirci ba, Allah bai yarda da su. Wala yarda anil munafiqin, kuma Allah bai yarda da munafiqan Allah. Fa huwa subhanahu wa ta'ala yarda an unasin wala yarda an unas. Allah cikin mashi'a shi, cikin ganin dama tai, yana yarda da wasu mutane, amma kuma wasu mutane Allah bai yarda da su. Don gashi Allah yana yarda da muminai, Allah yana yarda da masu tsoron Allah, Allah yana yarda da masu adalci, Allah yana yarda da masu gode mishi, masu shakirin, amma kuma bai yarda da kafirai. Wala yarda anil qawmil kafirin, wala yarda anil qawmil fasiqin, kuma bai yarda da fasikai, wala yarda anil munafiqin, bai yarda da munafikai. Kaga kenan Allah yana yarda da wasu mutane kuma ba ya yarda da wasu mutane. Ya tabbatar da yarda ta ga wasu mutane, ya kore yarda shi daga wasu mutane. Sannan wa yarda a amalan wa yakrahu a amala, kuma yana yarda da wasu ayyuka kuma yana ƙin wasu ayyuka. Kamar cin ayoyin da muka kawo, kun ga wasu ba su ambaci lafazin rida ba, amma sun ambaci lafazin ƙi ko lafazin hushi, wanda yake duka suna zama matsayin kishiyoyin yarda. To kamar yadda Allah yake yarda da wasu ayyuka, haka Allah yake ƙin wasu ayyuka. Ayyukan da ya ƙi, kaga kenan bai yarda da su ba. Wa wasafa Allah ta'ala bir rida, wa wasfu Allah ta'ala bir rida sabitun bid dalil as-sam'i. Wato sifanta Allah, wa wasfu Allah ta'ala, sifanta Allah bir rida, sifanta Allah da yarda, sabitun, abu ne tabbatacce, ya tabbata bid dalil sam'i, da dalili na nassi, nassin alqur'ani da nassosin hadisai sun tabbatar da sifanta Allah da yarda, kamar waɗancan ayoyin da muka karanto da kuma wani hadisin da muka karanto. Don haka waɗannan addalilu sam'i kenan, dalili na nassi, nassi na hadisi da nassi na ƙur'ani sun tabbatar da sifanta Allah da sifa ta yarda. Don haka Allah yana daga cikin sifohin Allah na akwai sifa yarda, tana cikin sifohin Allah wanda ya sifanta da ita. Ina muka samu wannan cewa Allah ya sifanta da ita? A cikin littafin shi da cikin sunnan manzon shi. Duk ko sifar Allah wadda ta zo cikin littafin Allah ko ta zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne a yadda da wannan sifa kuma a sifanta Allah da ita. Musunta yana iya kai mutum zuwa kafirci. Musun sifar Allah wadda ta tabbata a littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama sabaka, kamar yadda bayani ya gabata. Wa dalilil aqali, kuma sifanta Allah da yarda tabbatatta ce.
Bid dalilil aqali, da dalili
Hankali kanshi yana yarda da siffanta Allah da yarda. Hankali, bayan nassosi na Qur'ani da na hadisi sun tabbatar, to haka shi kanshi hankali yana yarda da cewa Allah ya sifantu da yarda. Hankali na ɗaukar wannan. Fa inna kaunahu azza wa jalla yusibu ta'iina wa yajzihim ala a'malihim wa da'atihim yadullu ala rida. Menene dalili na hankali wanda ka nuna Allah ya sifantu da yarda? Wato malam ya ce kaunuhu, fa inna kaunahu, kasancewar Allah azza wa jalla, yusibu, yana ba da lada ga atta'iina, masu yi mai da'a. Kasancewa Allah na ba da lada ga masu yi mai da'a, wa yajzihim, kuma ba su sakamako akan da'ar da sun kai, ala a amalihim wa da'atihim, akan ayyukansu da da'arsu. Wannan shi ke nuna me? Ya dullu ala rida, ya nuna Allah ya yarda kenan. Inda Allah bai yarda ba, ai ba za su yi aiki Allah ya ba su ladar shi ba.
Amma kasancewa Allah yana ba da lada ga masu mai da'a, ya ba su sakamako akan ayyukansu da da'ar da sun kai mai, wannan yana nuna yarda Allah gare su da yarda Allah ga aikinsu. Allah ya yarda da su, ya yarda da aikinsu, shi yasa yaka biyan su, sai ya ba su lada, ya ba su sakamakon aikin da'ar da sun kai ma Allah, sai Allah ya ba su lada. Inda ko hankali bai ɗauki cewa Allah ya sifantu da yarda ba, to da kenan hankali ba zai yarda ba da cewa Allah ya ba da lada ga waɗanda suka yi mai ɗa'a, ya ba su lada ayyukansu da ɗa'ar da sun kai mishi. Ashe Allah da bai ba su lada ba. Kaga wanga aiki na hankali, hankali kanshi, bayan nassosi na Qur'ani da na hadisi. Hankali bai ɗaukar mutum ya yi aiki, aikin da ba a so, ba a yarda da shi ba, kuma a ba shi sakamakon aikin. Ko kai ka sa mutum aiki, ya yi maka wanda ba ka so, kaga ba za ka biya shi ba. Sai ka samu shadda ka mai kyau ka kai mai, ya ma ɗinki. Da ya zo ya maka ɗinki, sai ma ɗinkin mata. Ka zo ka ɗauko riga, sai ka ga rigar mata da sukan na mata. Za ka biya shi? Ba ka biya shi, don baka yarda da wannan aikin ba. Kaga ga hankali ma bai ɗauka, ai ba ka yarda ka biya. To ashe Allah inda bai yarda ba, to bai biyan aikin waɗanda sun kai mai da'a, amma don yana yarda da aikin kuma yarda da su, don haka ne yaka biyan su sakamakon aikin su, ya ba su lada aikin su. Kaga a hankalce kenan, hankali kenan, bayan nassin Qur'ani da na hadisi. Mala ya ce wato fa in qulta, in kace istidlaluka bil masubati ala ridallahi azza wa jalla qad yunaza'u fihi, li'anna Allah subhanahu qad yu'til fasiqa min an-ni'ami akthara mimma yu'ti shakira, wa hadha iradun qawiyyun. Mala ya ce to idan wani ya kawo wani tunani da ka hankali ya yarda da cewa Allah yana yarda da masu yi mai da'a, shi yasa yaka biyan su sakamakon ayyukansu. To istidlaluka, dalilin ka da ka kafa, bil masubati, da biyan lada, ala ridallahi, ya zan shi addalilin ka ga yarda Allah, cewa Allah ya yarda da masu aikin ko kuma aikin, azza wa jalla. To haka nan qad yunaza'u fihi, akan iya maka ja, wannan iya cewa bai sallama ba, bai yarda ba. In dai shi addalilin ka, me addalilin Allah na yarda da aiki ko Allah na yarda da masu aiki, ganin cewa yana biyan su ya ba su lada aikin su, in shi addalilin ka, wasu za su iya jayayya su ce ba su yarda da wannan ba. Saboda me? La'anna Allah subhanahu qad yu'til fasiqa, don Allah yakan ba fasiki wanda ma yake kafiri, sai Allah ya bashi minan ni'ami, daga cikin ni'imomi, sai Allah ya bashi aksara mimma yu'ti shakira, fiye da abin da yake ba mu'minai sakamakon wani abu da sun kai. Kaga ba don ya yarda da suna ba ai. In ya ba kahiri duniya, ya ba shi dukiya, ya ba shi gida mai kyau, ya ba shi mota mai kyau, ya ba shi abubuwan jin daɗi, ya ba shi ne don ya yarda da shi da aiki ne? Kaga ba don ya yarda da aikin shi na ba, ba don ya yarda da shi ba. To wa hadha iradun qawiyyun, wanga wani gangarowa ne da wani abu mai ƙarfi, wanga wani abu mai ƙarfi ne wanda ake iya dubawa gare shi. Mala ya ce to amma fa ga amsar wannan, walakin al jawaba anhu, sai dai abin da amsa ga wannan, an yuqala i'da'uhul fasiqa al muqima ala ma'asiyatihi istidrajun. Abinda amaita shine to Allah yana ba fasiki kuma wanda ya doge akan saɓon Allah, bai da aiki in ba saba ma Allah ba. Amma in Allah ya bashi, Allah ya bashi ni'imomi iri-iri, Ya abin da ba bai ba mu'minai ba. To wannan istidrajin shigo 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 ba zurhi na. Allah ne mai shigo shigo ba zurhi ne. Bai nufin shi da alkhairi. Wannan ba yana nuna yarda Allah ba ne, ba don yarda Allah ba ne ba. A'a, Allah ne mai shigo shigo ba zurhi, istidraji ne. Kiwon ragon layya. A kyayata shi, a bashi duk abin da ya kaso, an dai san ƙarshe yanka shi za a yi. To Allah ya ta bashi, ya ta bashi, amma dai ƙarshe wuta. To me amfanin daɗin da an ka bashi in dai ƙarshe ne ya zama wuta? Ashe kaga ba ya bashi ne don ya yarda da shi ba, ya yi mai istidraji ne kawai. Walaisa an ridan, ba Allah bai bashi don yarda da shi ba, ba don yarda na ba. Kama qala ta'ala: wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ce wallazina kazzabu bi ayatina, wasu karta ayoyinmu. Kaga aikin da sun kai aiki ne da ke husata Allah yayi. Ayoyin Allah sun kareta. Waɗannan sanastadrijuhum, za mu su shigo shigo ba zurhi, za mu yi ta jayo su da ni'imomi, za kamar a watsa ma tsuntsu tsaba gero don ya taho ɗaya a kame shi an haƙe shi. Za mu istidraji, za mu kamar kiwon ragon layya, muna kiwo suna jin daɗi, ya yi ƙiba sai a zo ga ranar yanka shi. Muna musu istidraji ne, za mu yi musu istidraji min haythu la ya'lamun, mu kama su ta inda ba su sani ba, ba san makircin ba, ba wanda ya san makircin Allah. Makircin Allah ba a iyawa da shi. Wa umli lahum inna kaidi matin. In yi musu talala, in yi kamar ba ni hushi da su, kamar ba su yi laihi ba, sai in yi musu talala, inna kaidi matinun, dan makirci na mai ƙarfi na. Allah ya san inda zai kama su. Kai da baka sani ba ka ga cewa kamar yaushe aka yi ba kahiri ni'ima, kahiri ya shiga mota mai kyau, kafiri ya shiga gida mai kyau, kafiri ya ci abinci mai daɗi, kafiri ya sa riga mai kyau, ga mumini wani cikin wahala. Sai ka ga kamar ba a yi daidai ba, amma shi Allah ya san manufa dai. Istidraji ne. Wannan bai nuna ya yarda da kahirin ko ya yarda da aikin shi ba. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna Allaha la yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya nemi azzalimi talala. Wanga hadisin Bukhari da Muslim ne, muttafaqun alaihi. Allah na yi makafiri talala. Mai kamar sake, ɗauri mai kamar sake. Kun san talala, sai a ɗaure dabba tana nan tana ta yawo, tana tafiya inda ta kaso, ba ta gane ɗaure take sai ta kai iyaka tsawon igiyar da aka ɗaure ta da ita, sannan ta gane ɗaure take. Amma kamin ta kai iyaka tsawon igiyar, ganin ta kai kamar sake take. To yana nan yana abin da ya ga dama, yana ganin kamar ba a komi, sai can kwaram sai Allah ya kama shi. Inna Allaha la yumli lizalim, Allah yana yin talala ga azzalimi, hatta idza akhazahu, yayi ta mai jinkiri, ya ƙyale shi kamar bai yi mai komi, sai radda ya riƙe shi, lam yuflithu, bai kuɓutar da shi. In ya riƙe shi kuma bai kucewa, shi kenan ya riga ya kamu kenan. Wata la qaulahu ta'ala, kuma sai karanta magana Allah: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhadhahu alimun shadid. Haka riƙon ubangijinka yake idan ya riƙi ƙura, garuruwan da sun kai zalunci, garuruwan da mutanensu suka yi zalunci, suka ci. In Allah ya riƙi mutanen wannan garin, idza akhadha alqura, ma'ana idza akhadha ahla alqura, akhadha ahla alqura, in ya riƙi mutanen alqaryun, Da suka yi zalunci, suka yi kafirci. Inna akhadhahu wa hiya zalima, alhalin tana mai zalunci, ma'ana mutanen garin suna masu zalunci da kafirci. Inna akhadhahu alimun shadid, lalle lalle riƙon Allah mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani. Wannan aya ya kawo tabbatarwa ga abin da ya faɗa. Wannan hadisin kamar fassara ne ga wannan aya. Kaga yin talala Allah ba ya nuna Allah ya yarda ba. Kai laihi Allah ya ƙyale ka ba ya nuna Allah ya yarda na ba. Kai laihi Allah ya baka jin daɗi. Ka saba ma Allah, Allah ya baka ni'ima. Ka saba Allah, Allah ya baka mulki. Kamar masu zuwa su yi shirka, su yi kahirci wajen malaman duba, wajen matsafa, wajen bokaye, don suna neman mulki, kuma su zo Allah ya ba su mulkin, ba ya nuna yana son su ba. Ba wai ya nuna ya yarda da wannan abin na ba, a'a. Kai dai ga abin da ka jibinta, an jibinta maka. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sai ka ajibinta ma abin da ka jibinta, abin da kaka so sai a baka. Kana kahirci, kana ganin ni'imomi na karuwa. Kana shirka, kana sabon Allah, kana ganin Allah na ƙara maka dukiya, yana ƙara maka jin daɗi, yana ƙara maka abin da kaka so. Amma a ƙarshe, wa nuslihi jahannama, sai mu ƙona shi da wutar jahannama, sai mu kaci wutar jahannama, wa sa'at masira. Ta yi muni ga makoma, makoma ko ta yi muni. Don haka ba dalili ba ne kana ganin kana saba ma Allah kuma Allah na baka ni'ima, ba dalili ne ga Allah na son ka kuma ko Allah ya yarda da kai ba, ko ya yarda da saban Allah ka ba, ba dalili ba ne. Illa Allah shi gaggawa abba yi. Wa inna rabbaka labil mirsad. Dan ta kuce ma Allah, shi yasa bai sauri. Amma shi mutum in ya samu dama, ƙoƙari yake yayi amfani da wannan damar tun bata kucce ba. To shi ko Allah ba ta kucce mishi, ba ta kucce mai. Duk ka koma wurin Allah, duk ka yi ta'addancin Allah ya ƙyale, ka yi ta'addancin Allah ya ƙyale, komawa dai za ka yi hannun shi. Kuma ba ka iya kare kanka daga azabar shi, kuma ba mai kare ka, kai ba ka kare kanka, kuma ba ka da mai kare ka, ba ka da wanda zai cece ka. Saboda haka Allah shi baya gaggawa, Allah baya sauri. Mutane su ka sauri, waɗanda in sun samu dama tun dama bata kucce musu ba su aiwatar da wannan damar tasu, amma shi Allah dama ba ta kucce mai. Saboda ka ganin ga wani can bai da aiki in ba samun Allah ba, yayi kahirci, yayi kowane irin, yayi sihiri, yayi komi, ya sa Allah da kowane irin nau'i na sabon Allah, amma kuma sai ga dukiyar ga duniya ga kuma ƙara mai kullum akai, kullum ƙara mai akai, jin lahiya da me duk. Wawa in ya gani, ya laita, wa qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Waɗanda ka son rayuwar duniya da sun kaga Ƙaruna ya hito cikin kwalliya tai, yayo hawan daba, dawaki masu kyau, masu tsada, kaya masu tsada, an yo daba. Waɗanda ka nuhin rayuwar duniya su suka ce, ka ya laita lana misla ma utiya Qarun, yau da za mu samu irin abin da an ka ba Qarun, wa innahu lazu hazzun azim. Ka amma Qaruna yana da babban rabo. Amma su kan ma'abuta ilimi, wa qala allazina utul ilma waylakum thawabullahi khairun mimma utiya Qarun. Waɗanda ada ilimi suka ce, kai wallahi kai can ku, ai wallahi sakamakon Allah Lada Allah ta aljanna ta fi daga abin ga da an ka ba Ƙaruna da kuke gani. Wanga aikin banza ne abin da aka ba Ƙaruna. Maimakon ku kalle shi banza, wai sai abin ya ba ku shawa. In mutum bai bisa ga shari'a, komi da an ka ba shi ga ya baka shawa. Abin banza na. Jin daɗin banza na. Mulkin na banza na. Muddin dai an saki shari'a. Mulkin wahala ɗai ne. Dukiyar wahala ɗai ce, dukiyar shigo-shigo ba zurfi ce. Saboda haka gan mutum ya taɓa ruɗuwa don ya ga an ni'imtar da wani wanda ya saki addini, ga ya taɓa ruɗuwa, ga ka taɓa ruɗewa. Ba wai Allah yana son shi na ba, kuma Allah ya yarda da shi ko ya yarda da aikin shi ba ne, a'a, illa dai istidraji ne kawai. Wannan shi ya kamata mumini ya yarda da shi, ya tabbatar da haka. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'til imana illa liman yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda ya kaso da wanda bai so. Ko bai son ka yana baka duniyar in ya ga dama. Ba ga ta ya ba Fir'auna ba. Mulki ya ba Fir'auna. Dukiyar ga ta ya ba Ƙaruna. Don haka Allah na ba da duniya ga wanda ya kaso da wanda bai so. Sannan ya ba wanda ya kaso, ya ba Annabi Sulaimanu alaihi salam da Annabi Dawudu, ya ba su duniyar mulki. Suna so ne, annabin Allah na shi yana son su. Don haka ita duniya da wanda Allah ka so da wanda bai so duk yana ba da ita gare shi. Amma imani abbai ba su sai ga wanda ya kaso. In Allah ya zaɓe ka ya baka imani, to yana son ka. Inna Allah yuhibbul ladzina amanu, yana son mu'minai. Allah na son mu'minai, kuma Allah yana yarda da mu'minai. Wa qala an-nabiyyu inna Allaha la yumli lizalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Wa tala qawluhu ta'ala: wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Wa qala ta'ala: falamma asafuna, falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Faquti'a dabirul qaumi allazina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ce, falamma nasu, lokacin da suka bar, ma zukkiru bihi, abin nan da aka yi musu wa'azi da shi, lokacin da sun ka bar abin da aka yi musu wa'azi da shi, sun ka jefar da shi. Kaga ba sun yi abin da Allah bai so ba, ba sun yi abin da Allah ka hushi da shi ba. Me ya faru? Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, sai musu ƙohohin komi, kasuwanci duk inda sun kasa gaba, kaya tahowa suka yi. Noma in suka yi, kaya shigowa suka yi. Kiyo, kaya su shigo. Duk inda sun ka huskanta ganin suka yi, duniya tana buɗekewa. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, muka buɗa musu ƙohohin komi. Ya ba su lafiya, ya ba su jin daɗi, ya ba su wadata, arziki ko ina fitowa yake yi. Suna nan hatta idza farihu bima utu, sai sun yi farin ciki, farin ciki wanga na alfahari, farin ciki wanga na bugun gaba. Suna ganin su sun kai kowa, duniya su adda, mulki su adda, abubuwan jin daɗi su adda, suna alfahari, suna jin daɗi. Akhaznahum baghtatan, sai mu kama su rikis kwaram, sai su ga Allah ya zo ya kama su. Allah ya kama su ta sai Allah ya kama su inda ya ga dama, sai ya kama su. Kila suna tafiya kawai sai mota ta yi ƙwaliƙwalin kubura da su, ko da aka ɗaukowa sun mutu, ko suna cikin gida wuta ta kama su babbake, ko cikin jirgin sama, jirgin sama ya faɗo da su.
Jin daɗi kawai sai Allah ya kama su kwaram. Shi Allah duk inda zai kama su ya sani yayi. Allah ya ga damar kana cikin cin abinci, ka ɗauka ƙafar kaza ka ciza, nan kawai sai ta makare ka, sai ta zama sanadin mutuwarka. Shi kenan. Kana nan kana jin daɗi, ƙila ka shiga yauce yaucen ka ma sai shi dalzaje ka, ka faɗi ka kakkare, a zo gyara ba ka gyaruwa, sai mutuwa. Wurin wanka ma Allah na ya kama ka, na ya kama. Yace sai suna alfahari, suna daɗi da aka ba su, akhaznahum bagatatan, sai mu kama su rikis inda ba su zato. Fa izahum mublisun, sai ga su shu ba su cewa komi, baki ya mutu. Mublisun, ko a jarabce su da wata rashin lahiya ƙwam guda wadda ba ci ba sha ba motsi ba magana ba komi. Allah yana iya kama mutum ta kowace hanya. Mublisun. Dabirul qaumin lazina zalamu, sai a yanke sawu, a yanke baya na waɗannan da suka yi zalunci, a hallaka su, a tumɓuke su gaba ɗaya. Duk sai a halaka su, da su da 'ya'yansu da gaba ɗaya, sai a dunkule a halakar da su gaba ɗaya. To kaga wannan ba ya nuna Allah ya yarda da suna ba ga waɗanga abubuwa da ya ba su na jin daɗi. Allah ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangiji dalikai. Ashe 'yan azzalimi ya halaka, godiya akai ma Allah, godiya akai. Sai Allah ya kama su ya halakar da su. Muminai su kuma sai su gode ma Allah ubangiji talikai da ya musu wannan. To mala ya ce amma idza ja'atil masubatu wal insanu muqimun ala da'ati llahi fa inna na'rifu anna dhalika sadirun an ridallah, an ridallahi anhu. Amma idan ni'ima, sakamako ya zo ma mutum, alhalin shi mutumin nan yana mai tsayuwa akan da'a ga Allah, yana yi ma Allah da'a, yana cikin hidima ga addinin Allah, yana cikin hidima ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana don addini yayi gaba, kawai sai Allah ya kawo mai wani sakamako a nan duniya ya bashi. Fa inna na'rifu anna zalika sadirun an ridallahi, sai mu gane cewa to wannan kan ya faru ne Allah ya kawo mai shi ne don ya yarda da shi. Don haka ba kowace ni'ima Allah ya yi ma mutum take nuna yarda ta da shi ba. A'a, wanda a kan da'a Allah, in Allah ya yi mai ni'ima, wannan yana nuna Allah ya yarda da shi. Wanda kan saɓon Allah da kayarci, in Allah ya yi mai ni'ima, wannan istidraji ne, ba Allah yana so ne ko ya yarda da shi na ba. Wannan kenan ga abin da ya shahi yarda Allah. To anan ya kamata mu tsaya saboda wani sabon karatu za mu shiga a ayatu sifatil gadabi. Nan za mu tsaya insha Allah.